Ana tsaka da yin sulhu tsakanin gwamnan jihar Kano da Sheikh Malam Amin Daurawa, shugaban hukumar Hisba. Wani babban fasto mabiyin addinin Kirista ya shawarci Malam Amin Daurawa ya kuma yi kira zuwa gare shi, a inda ya bayyana cewa Malam Amin Daurawa aikin Allah yake. Bai kamata a ce ya ajiye wannan aikin ba, inda ya Malam Amin Daurawa da ayyuka da kuma halayyarsa masu kyau, a inda ya bayyana shi a matsayin malami mai son zaman lafiya. A inda da yake ganin cewa ya dace Sheikh Malam Amin Daurawan ya duba wasu bangarori da ake gani akwai kurakurai cikin harkan Hizba din a gyara. Duk da kasantuwan cewa shi Kirista ne kuma malami ne daga cikin malaman Kiristoci, amma ya ce ko shakka babu tsare-tsaren Daurawa da wa'azukansa yana burge shi. A inda ya yi kira zuwa ga Sheikh Malam Amin Daurawa kan cewa bai dace a ce ya ajiye aikin Hizba ba, ya kamata ya ci gaba da aiwatar da ayyuka. A inda kuma a cikin jawaban nasa ya sassoki wasu Kiristoci da suke da wasu ɗabi'u wanda ba na ɗabi'an addinin na Kirista ba, kamar yadda za ku iya ji a cikin zancen nasa. Bari mu baku da ƙarshen jawabin nasa gaba ɗaya.
Muna da babban godiya domin zarafi mai kyau da shi Allah ya bamu. Kuma a matsayina na faston Arewa, duk wani abin da ya faru a Arewa nakan ji shi a jikina domin jama'a na ne. Yawwa, kamar da Kano ina da mabiya da yawa wanda waɗansu sai su kira ni su gaishe ni saboda hidiman nan da yake yi. To saboda haka duk wani abin da zai shafi Kano ni ma sun ji shi a jikina. To akwai rikicin da yake faruwa kwanan nan wanda na ga mutane social media ana ta watsawa. To ni ma ina son sa bakina a matsayina na faston Arewa. Tsakani da Allah, dukkan mu Kirista da Musulmi mun sani mulki Allah ne ke ba da shi. Kuma Allah ya ba mu gwamna wanda dukkanmu muna son shi a garin Kano. Allah ya taimake shi. To sannan kuma akwai kungiyan Hisba wanda ƙungiya ne wanda ana expecting ƙungiya ne na gyaran hali. To abin da ake buƙata shine wayanda suke gyaran halin su ma ya kamata halinsu ya zama abin koyi. Ka gane wannan abin da kyau? Ya zama abin koyi, ba irin ka zo ka kama mutane sai ka dake shi, ka daura shi kamar akuya, ka sa shi abin da ka mishi bulala bum bum, wani mata ko yaron wani shi ma ba zai ji daɗi ba. Wallahi wani ko barawo kake duka zai jinga jin shi a jikinsa. Understand? To kuma wa'innan mutanen duka su ne suka haɗe suka zabi shi Abba Gida Gida. To Abba ba ya da right bai shi masu su baya son su, ka gane, zai ga kamar ya ci amanarsu. Understand? To wannan abu saka ne mai wuya. Muna da iri-irinsu da yawa. Duniya ne ta cika da zunubi. Kuma a ce dan adam kai ka zare zunubin ka yar, wallahi ba zai yiwu ba. To saboda ƙungiyar Hisba, shugaba Daurawa wanda malami ne wanda ni kaina ina respecting din shi. Wallahi ina yaba masa. Don akwai wa'azinsa, in ka dubi wa'azinsa, in kana bibiyansa, yana da wahala ka je ya zagi wannan ƙungiya, ya zagi wannan ƙungiya, ya zagi Kirista da sauransu, yana da wahala. Kowane mutum ajizi ne, amma gaskiya shi yana da wahala ka ga ya irin wannan, ba kamar sauran ba. Ko a siyasan nan ma baka je da surutu da yawa ba. To kaga yana da martabansa wanda ko mu nan muna ganin martabansa. Ko ba haka ba ne? To amma dai in dai aikin Allah ne, Daurawa, don na ji kana maganin cewa in haka ne ka bari, ka bari mai ɗin aikin Allah? Ba zai yiwu ba ai. Muddin aikin Allah ne, in Allah ya sa ka aiki, ba wai sai mutane sun yabe ka a aikin ba. A'a. Muddin ka sani aikin nan ba sabon Allah ba ne, to ka yi shi. Ba wai don kana aikin Allah mutane dinga yabon ka, kana da yabon ka abin da menene ba, ba haka ne ba. Saboda haka wani maganan ka bari menene an ture ka har ka bari ba zai yiwu ba. An ci nasara kenan. Shaiɗan ya ci nasara kenan. To mu kuma ba za mu yarda shaiɗan ya ci nasara ba. Gwamnati ta yi aikinsa. Idan wani style ɗin ne ya yi zafi, a koma wata ɓangaren kuma. Ka gane wannan abin da za a iya yi, a hada da iyaye, a hada da makarantu, a hada da ko'ina, ya zama na generally. Ba a son haka. Churches, duk church wani yarinyar ta zo da irin wannan abin nan ɗin, fastoci su fitar, ba su yarda ba. Ta je in dai tana da bauta ma Allah, ta je ta sake wani shiri.
Amma idan ana waje ne kuma gwamnati ya ce baya son wa'annan, kai duk wa'annan abubuwan, wallahi idan gwamnati ce ta ba ƙaramin rikici ba ne, domin duniya ya fi yawa, zunubi ne an fi son shi. Saboda haka Malam Daurawa, ina ce maka wancan resignation naka, ni faston Arewa ban yarda da shi ba. In Allah ne ya baka aikin nan, sai dai idan kawai da kana son aiki aikin ne kawai, amma dai kaga aikin nan bai saba wa nufin Allah ba, ba yanda za ka yi Allah ya baka aiki kana yi ƙarshe kawai na bari, abu zai yiwu ba. Yanzu idan an bata maka rai a masallaci ya kashe ka bar sallah, ba zai yiwu ba. Saboda haka a shi gaba da huduba, a shi gaba da ladabtarwa, sannan dai a yi shi cikin tsari kamar da gwamna yake ba da shawara. Domin ba haka ba wani ma zai iya, a baka ji kwanakin baya wani kawai in ce an zagi annabi kawai don a kashe wancan ba, ka gane irin wannan abubuwan. Za ka karu da wani kawai don ka ba shi doka a shi kuma ba da hankali, ya ga dama sai ya kashe ka, sai shi ya same ka da bindiga ne. To ana samun irin wannan abubuwan duka Najeriya. To saboda haka dole ne a tsaya a yi komai. Kuma yanzu kamar da muke magana, ka san dai addini ba dole ba ne. Amma idan an gani, in fact idan an ga wani zai kawo lalacewan gari, to dole za a tsaya a yi fada da malamai da fastoci har da iyaye da sarakuna da gwamnoni da masu mulki a hadu. Very very important. Amma inda za ka ce wai kai ka bari, a ba. Ban goyi bayan ka a maganan barin nan ba. Ka dawo, tun da har Allah ne ya zaɓe ka Daurawa kai aikin nan, dole za ka yi wa Allah aiki har iyakacin kwanakinka. Haka ne abu yake. Tun da kake ka taba ji wani annabi ne ya ce ya resign? Ka gane wani annabi ne ya ce ya resign? Ai to ai malaman dangin annabawa ne. Tun da ba wani annabin da ya taba resign, in dai annabin gaskiya ne, to kai ma ba za ka resign ba. Ba za mu yarda ka ɗauki wannan kuskuren a gabanmu ba. Amma sai na faston Arewa, kuma na yarda da izinin Allah, Allah zai taimake ka. Kaga mutane ne sukan je kamun mutanen, kai baka zuwa da su. Watakila za su yi zuwa su yi wani abin da ba shi da kyau. Ka gane? Domin mutanen da ba wai an zaba asalin muminai su ne wa'annan yan sandan ba. Ka gane wannan abin da kyau. Su za su ma za su yi yin kuskure. To duka wayannan ɓangarorin, so muna roko a Ubangiji Allah zai taimake ka, kuma Allah zai ƙarfafa ka cikin wannan hidiman. Muna so wannan abun ya bazu ko ina, doki dokan nan gaskiya dan abin yana zo. Wancan dressing naka samu na kasan Turawa ne wanda su ba su san abin da yake nufi. Amma kasan addini kamar wannan, kamar babban gari irin Kano, wanda muna ganin ita ne giant a nan arewanmu da muke gani mu ayi koyi da ita, wannan tsarin yayi. To amma magana cewa kai ka bari ka ja jiki, a to ni ma hin ce na bari, so nawa aka zage ni, aka ce dan iska, tsohon banza, waye ne kaza. Ina ce ku ci gaba. Don haka aka yi wa annabawa, ba za a bari mini ba. To kai ma haka za a iya zagin ka, za a iya cin mutuncinka, ba komai ba ne. Amma aikin da kake yi na Allah ne, domin aikin zai iya hana wani shiga wuta. Aikin da kake yi ɗin nan kana gani wani zai iya gode maka ya ce kai na gode, wani kuma zai ce kai ya cuce ni. To dole ne a yi wannan. Saboda haka ina roƙon Allah ya taimake ka, Allah ya hushi zuciyanka Daurawa. Sannan gwamna, Ubangiji Allah ya taimake ka. Ku rufe kunnenku da waɗanda suke zagin ku. Kowa na aikinsa ne, amma kar mu manta duk wani aikin da kake yi da shi za a yi maka hisabi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan sako ne daga faston Arewa. Ubangiji Allah ya taimake mu a gama da duniya lafiya. Allah ya bar garin Kano lafiya. Allah ya bar jihar Kano lafiya. Allah ya ɗaukaka jihar Kano, ya ɗaukaka Arewa gaba ɗaya. Allah ya ba mu zuciyar ƙaunar junanmu. Na gode. Thank you.
Wayannan dai su ne manyan-manyan jawaban da fasto ya yi, a inda za ku fahimci cewa fasto yana tare da Malam Aminu Daurawa a wasu ɓangarori na ayyukansa, duk da kasantuwan addinin Musulunci ya sha bamban da addinin Kirista, wanda ya sa wasu mutane suke ganin cewa bai dace ya tsoma baki kan sha'anin addinin Musulunci ba. Amma shi fasto ɗin ya tsoma baki ne kan sha'anin cewa shi ma dan Arewa ne, kuma duk abin da ya shafa Arewa ya shafe shi, kuma yana ikirarin shi ma ɗan mazaunin jihar Kano ne. A inda ya bayyana cewa shi ma Abba Gida Gida na yana da wasu dalilai, a inda yake ganin cewa dole a daidaita kuma a balansin, kasantuwar cewa wanda Malam Aminu Daurawa yake ƙoƙarin hukuntawa su ma fa sun zaɓi Abban, A inda yake ganin cewa dole akwai buƙata su ma a duba ɓangarorin da ba a musu adalci ba a yi ƙoƙarin musu adalcin. Duk da kasantuwan cewa wannan jawabi da duk mutane ke game da Sheikh Malam Amin Daurawa, akwai abubuwan da ya kamata a ce sun fahimta. Sheikh Malam Amin Daurawa ba haka kawai yake zuwa ya musu hukunci ba ko kuma ya sa a kamo su. So da dama idan ma an kama mutum, ba wai ana zuwa ne a ci zarafinsa ba, ƙoƙari ake yi a masa nasiha ya tuba, wanda ake ganin ayyukan nasa sun munana kuma a yi masa bulala. Idan muka duba wannan lamari dai, Sheikh Malam Amin Daura ya bayyana kuma har a kafan media cewa ya gayyaci mutane da dama zuwa ofishinsa ba tare da ya sa an je an kama su an sa su a mota kamar yadda ake zargin Sheikh Amin Daura da hukumarsa ba, yadda suke wato ainihin operation din nasu wajen saka mutane a mota kamar awakai. Me yasa a sadda Malam Amin Daurawan ya aiwatar da ayyuka tare da wato bin ka'ida da kuma girmamawa lokacin da ya gayyato 'yan TikTok ba a yaba mishi ba kan wannan, tare da fitar da kuɗaɗen da suke cikin aljihunsa ya ba su, kuma a wani lokaci ya girmama su, tare da a wannan lokaci hatta 'yan TikTok ɗin ma sun maganto a yadda suke cewa ba su taɓa tsammanin za su zo ofishin Hizba su kuma haka ba, ba tare da an hukunta su ba, saboda lokacin ma da aka gayyace su ma sun ji tsoron zuwa. Amma sakamakon cewa tun da gayyata ce ta musamman, bai kamata a ce sun yi ƙasa a gwiwa ba, kuma za su je su amsa kiran domin su ga abubuwan da ya wakana. Kuma hakan ya yi, kuma haka ta cimma ruwa, inda wasu da dama suka fito suka nemi yafiyan Daurawa cewa za su yi alkawari ga Allah za su tuba daga abin da suke yi. Daga cikinsu akwai Murjanatu Ibrahim, ta yi bidiyo tana ba wa Daurawa haƙuri kan cewa za ta daina baɗa da take yi, amma daga baya ta murje duk abin da aka gaya mata kuma ta sa kafa ta shure ta ci gaba da mafi munin rayuwa. Ina ganin cewa a wannan mataki da ya kamata a yi wa Sheikh Malam Amin Daura uzuri da duk matakan da ya kamata a bi wanda ake buƙata ya bi ya bi, wanda ya kamata a ce an kama su an hukunta an hukunta. To lalle ko shakka babu akwai buƙata a duba inda ya daidai a fara jinjina masa. Kuma ko ba komai za a ga cewa hukumar Hizba daidanta ya fi kurakuranta yawa, madadin a ringa kushe ta baki ɗaya saboda wani kuskure da ya faɗa ƙwaya ɗaya ko sau biyu ko biyu. Wannan lamari yasa dai ake duba cewa kurakuran sun fi yawa ta wajen mai girma gwamnan jihar Kano. Har yanzu dai ba a kammala wato daidaito tsakanin hukumar Hizba ɗin dai da wato gwamnati ba, duk da kasantuwa ana yaɗa wasu bidiyo wanda yake nuna Malam Amin Daura da gwamnan jihar Kano. Wannan bidiyoyi aksaran su bidiyoyi ne tsofaffi wanda aka yi su a baya ba na yanzu ba. Yanzu dai ana ta ƙoƙarin dai a tabbatar da wannan wato ainihin sulhu, amma dai har yanzu ba a ji jawabin Sheikh Malam Amin Daura shin ya karɓi wannan sulhu da ake buƙata a yi da shi ko ba bai karɓa ba. Zuwa dai yanzu dai ana dai saurare, kuma duk abin da yake wakana za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da an kawo muku shi domin ku saurari karashen wannan rikici. Allah muke roƙo ya daidaita tsakaninsu.